Fi zama ɗan sarki. Ai mu har yanzu muna zaman lafiya, har gobe muna zaman lafiya. Yau da na je
Najeriya cewa aka yi fa ita ce ta ɗaya a ƙasashen da suke fama da yunwa a duniya.
To ai ba yau aka taɓa irin wannan rubutun ba, ba yau aka taɓa cewa ƙasa kaza ita ce ta ɗaya ba. Ka mance a wani lissafi na Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Sokoto ita ce mai talauci na farko, sannan ta taɓa kala a Jigawa. Babu wani abu tabbatacce banda ikon Allah.
Ba lissafi ne da
Lissafi ne, amma ƙididdigar babu wannan isa ƙididdigar wannan banda Allah subhanahu wata'ala. Yanzu yaran da ake cewa, wallahi ƙarya suke su ce ga adadin yara da suke zama kamar sikila ko wani abu a Najeriya ba. Mun san gaskiya akwai yunwa, talaka ina ɗanɗana kuɗarsa, talaka ina fama da talauci, ina fama da tsadar abin duniya, amma muna ba su haƙuri. Bayan wahala sai daɗi. Ku yi haƙuri, wannan mulkin na Ahmad Bola Tinubu wallahi sai ya zama alheri ga Najeriya. Ku ba mu shekara 1 zuwa shekara 1.5, wallahi sai kun zo kuna wa Ahmad Bola Tinubu da Kashim Shettima addu'a.
Kuma da hankali ai ta fama.
Ai ka san barna idan aka yi, gwamnatin Buhari ta yi barna a ƙasar nan. Abin da ta bar mana bashi tiriliyan 77, kuma ba za ka duba aikin tiriliyan 37 a ƙasa ba. Ina kuɗin suke? Saboda sakakinsa. Shi ko Bola ba shi da wannan sakakin, ƙwararre ne wajen sanin tattalin arziki, ƙwararre ne wajen mu'amala, ƙwararre ne wajen siyasa, da shi da mataimakinsa Kashim Shettima. Ba irin Buhari ba ne da zai zo ya ce wai sai ka ba shi shaida. Ka yi shugaban ƙasa na mulkin soja, ka yi shugaban ƙasa na farar hula, ka zo ka yi minista na man fetur, ka yi menene, ka yi GOC, amma har yanzu ba kai tunanin cewa 'yan Najeriya mutane ne da idan ka ba su amana sai ka bibiya ba. Me yasa Bola Tinubu ice wallahi ina bibiya? Don mutumin da a ministocinsa ba zai aiki inda ake so ba, ice wallahi sai ya sauke shi. Kuma gaskiya ne, haka ake son shugaba.
Wai kwamanda, tun bayan da Buhari ya sauka, ka je ka kai masa ziyara kuwa gidansa Daura da ake cewa kwana 4 ma yanzu yake yi a gona, yana ƙoƙarin ya ga ya ciyar da ƙasa gaba, shi ma ya bada gudunmawarsa ta ɓangaren noma?
To ai Daura ni ba daure bane, siyasa ce ta haɗa da shi, ni ba Kano ne kuma dan ban Gaskiya ne.
Ai akan ji ka ci.
To yanzu ba zan je Daura ba saboda ba dan wani abu ba, muna ganin bai mana adalci ba mu mutanen arewa. Shi yasa ni ba ruwana da in je Daura, ba ruwana da in je wajensa. Dama ni gaskiya ce ta haɗa ni da shi. A idan na tafi Lagos menene, sai in wuce ma in tafi Kwatano inda mai adalci. Ai abin da yasa nake zuwa Lagos wajen Bola Tinubu saboda adali ne, yafi Buhari adalci, yafi Buhari tausayi. Don haka
inda fa bakin ya karkata fa nan ne ya wuce zuba ba, kwamanda.
To amma
ka yanzu mulki ya kubce wa Buhari yasa kake faɗin haka?
Wallahi ba dan mulki ya kubce shi masa bane, kawai dan mutum ne da bai iya mulki ba, mutum ne da bai san waye masu son sa ba, mutum ne da ike muƙiyansa waɗanda suka yaƙe mu yau su suka zama kusa da shi.
Amma shekara 4 yayi yana yi, da ya zo zai ƙara maimaita baka ce haka ba, sai bayan da tafiya ta ƙara yin nisa a shekara 4 na biyu da ya ƙara hawa.
To shekara 4n ban gama sanin halayensa ba sai da wannan shekara ya shiga ta biyar ta shida, sannan na gama halayensa, sai kuma me?
To bari mu saki wannan. Masu sauraro, shiri na musamman ne ke zuwar muku da kamar yadda kuka ji muna tattaunawa ne da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group Gatan Funakaye, Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, wanda a kashin farko kun ji irin tambihin da ya game da matsayin da aka ce an ɗora Najeriya a ciki na ƙangin yunwa da hususan ƙananan yara da ake lissafin kusan miliyan 15 na cikin wannan mawuyacin yanayi, da kuma ga bisani ya gangaro kan batun da ake ciki na turka-turkar da take tafiya a jamhuriyar Nijar da sojoji ke ci gaba da jan ragamar mulki. Kun ji irin shawarwarin da yake ganin cewar ya kamata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa wanda shi ne shugaban ƙungiyar ECOWAS, wato ƙungiyar raya tattalin ƙasashen yankin Afirka ta yamma, yake ko ya kamata ya ɗauka yadda za a kamo bakin zaren da yake faɗin cewar idan an.